اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ذي العقل الحكيم والمنطق السليم، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وسيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين الغر الميامين المنتجبين والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu kallon mu, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, ina taya mu murna da kuma barkan mu sake saduwa a wannan wato halka mai albarka, mai daraja, a kuma wannan gidan TV mai albarka, wadda ta sanya wannan fili ya zamanto fili ne da za a yi bayani na abin da ya shafi nasaba ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da tsarki da girma da daraja irin na magabatansa a cikin wannan wata mai albarka, watan Rabi'ul Awwali, wanda a ci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo. To a karatunmu na baya wanda ya wuce, a mun kwana akan hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita, wanda na faɗi lambarsa a wancan karatu, na kuma karanto isnadinsa, wanda yau za mu tashi kan matanin hadisi. Ina tsakiyar koro isnadin lokaci ya halinsa muka katse, wanda kuma Allah bai sake haɗa mu ba sai yau. To insha Allah yanzu za mu shiga cikin matanin hadisi, mu ji me wannan hadisi ya kunsa, me kuma yake bayani. Wanda in mai sauraro bai manta ba, muna yin karatu ne akan jererin faɗar nasabar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda nake so in mun tike da ba da maganganu akan abin da malaman tarihi suka faɗa a kansu, to mu duro kan magana ta addinin musulunci, ma'ana alkur'ani da hadisi, me ya faɗa a kansu, musamman waɗanda suka riski sayyidina rasulullahi ɗin, ma'ana wanda ya riske shi ta wajen haihuwa, sayyidina Abdullahi da sayyidatina Amina alaihi ma minallahi afdalu salati wa taslim. To hadisin da muka kwana kan da shine hadisin sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda Imam Tirmidhi ya rawace shi, cewa sayyidina Abbas ya faɗa ya ce, qultu, na ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, inna quraishan, haƙiƙa quraishawa, jalasu, sun zauna, fatazakaru ahsabahum bainahum, suna muzakara, ma'ana suna ambatar wato darajojinsu a tsakaninsu. Wannan ya ce ni ne ɗan ƙabila kaza, wannan ya ce ni ne ɗan ƙabila kaza, wannan ya ce ni ne ɗan ƙabila kaza, wanda har aka zo kan nasabar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wata ruwayar wacce ban kawo ta a nan ba saboda yanayin lokaci, amma ta haɗe ta faɗi sababin da isa har aka zo aka kawo Annabi sallama labarin wannan zama da su Quraishu suka yi suna faɗin nasabarsu, cewa suna faɗin nasaba, sai wani a cikinsu, wasu na cewa sai da tana barakatu ce Umma Aimana ta miƙe take cewa wa fina Rasulullahi, take cewa to ai mu a cikin ƙabilan mu manzon Allah yake. To a waccan ruwa wacce ban kawo ba, sai suke faɗa, suke wa ma'aiki, suke wa ita wato sai tana Ummu Aimana kamar gwaliya ko gwasalewa, cewa ai tumbitun nakhlatu Fi ardil kiba, wai dabino ai yakan tsiro a cikin ƙasa tsatsama, tare da cewa haga shi dabino in ya fito, in zaka ci shi zaki zaka ji shi da shi da ɗaci, kuma ga shi yana fitowa daga cikin ƙasa mai tsami. Kenan suna cewa nasabar Annabi kamar ƙasa ce mai tsami, shi kuma aikin Allah ɗin dabino ne mai zaƙi mai daɗi. Kaga sun zare Annabi, sun wanke shi, sun yabe shi, amma kuma sun taɓa nasabarsa, sun taɓa danginsa. To a waccan ruwayar Sidna Rasulullah aka ce ya kira as-salatu jami'a, aka hau mimbari, shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin girman nasabarsa da kansa. To wannan hadisi sai na Abbasu sai ido yake ga ma'aikata Allah cewa Quraysh sun haɗu sun zauna suna faɗar darajojinsu. Faja'aluka ya Rasulullahi, sai suka sanya ka ma'aikin Allah masala na khalatin, kwatankwacin wata dabinuwa, fi kabwatin min al-ardi, da take tsirowa a cikin tsororuwar ƙasa mai tsami tsatsama. Wannan shine abin da Sayyidina Abbasu ya gaya wa ma'aikin Allah, ya ji Quraysh suna faɗa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah na jin wannan sai Annabi ya miƙe cikin fushi, sai ya ce inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki, khalaqal khalaqa, ya halicci halittu, faja'alani min khairihim, sai sanya ni a cikin mafi alkhairin halittun gaba ɗaya, tun daga mala'iku da aljannu da tsuntsaye da kaza, jinsi na abin halitta gaba ɗaya Allah ya halicce su. Da ya tashi ni sai sanya ni a cikin mafi alkhairin halitta, min khairi fariqihim, daga cikin mafi alkhairin ɓangarorinsu, wa khairil fariqaini, haka na kuma daga cikin mafiya alkhairin ɓangarori guda biyu. Duk sanda ɓangarori suka rarrabu guda biyu, ko da masu alkhairi ne, to Ubangiji madaukakin sarki ni baya fito da ni a cikin kowane ɓangare sai ɓangaren da Ubangiji tabbatar cewa ya fi ɗayan alkhairi. Na ba wanda ya kai wannan ɓangaren da zan fito a ciki alkhairi, to sai Allah ya fidda ni a cikin wannan ɓangare, in ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Summa takhayyara alqaba'ila, bayan Annabi Allah ya zaɓi ɓangarori firak, sai ya zaɓi ƙabilu. Faja'alani min khairil qabilati, sai Ubangiji isan yana a cikin mafi alkhairin ƙabilu, mafi alkhairin ƙabila isan yana fito daga cikin su. Summa khayyara biyuta, sannan Ubangiji madaukakin sarki ya duba gidaje na cikin ƙabilun da na fito a ciki, sai da izaɓa ya ga wani gida ne yafi kowanne kyau, yafi kowanne tsarki, yafi kowanne daraja, yafi kowanne sanin girman Ubangiji. Faja'alani min khairi biyutihim, sai Allah ya sanya na a cikin na isa na fito daga cikin mafi alkhairin gidaddajinsu, su wa'annan ƙabilu da Allah tabaraka wa ta'ala ya zazzabe tantance. To sai ya fidda daga cikin gidan da yake yafi kowane gida daraja a cikin gidajen ƙabilun nan. Sai shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita. Yace ni Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ni na fi su alkhairi a kan kaina, ni duk na fi duk wata kabila ko a cikin kabilar tamu, tabbas kamar da wa'ancan mutane suka faɗa, to duk na fi su alkhairi. Sannan kuma wa khairuhum baita, gidanmu inda aka haifan ya fi kowane gida alkhairi. A wani sanaka wannan hadisi akwai yadda nake son na fitar, wanda insha Allah tabaraka ta'ala in bigiran ya zo zan fitar da shi. Amma fa tare da haka an samu wasu mutane waɗanda yunsabu walidaihi alaihi wa alaihi ma azka salatullahi wa taslimatihi ba'dun nasil al-kufra wa dukhulan nari. Waɗansu mutane suna danganta mahaifan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa alaihi ma jami'an, suna danganta su zuwa ga kafirci da shiga wuta, wal iyazu billahi. Yau mutumin da yake Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, yake ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iya jiransa ta ne mai daɗi, ya ce sai da na Abdullahi da sayyidatina Aminatu ba su imani da Allah ba, har iya cewa wai suna gidan wuta, wal iyazu billah. Suke kafa hujja da waɗansu hadisai guda biyu wanda Imam Muslim ya fidda wannan hadisi da waninsa, wanda daga cikin malamai na hadisi An samu waɗanda sun ciri wannan hadisai guda biyu, mafi akasarin su daman sun cira ne daga Muslim, wasu kuma daga shi Imamu Ahmad. To so da haka wani sa hadisan suka yawaita, har waɗansu suke aiki da su har a yau, suke lazamta mana cewa sai mun yadda, sai mun ƙudurce, mun yi imani cewa wai dattijan manzon Allah da dattijuwar ma'aikin Allah suna wata makoma wacce ba gidan rahama ba, wal iyazu billahi. Wannan hadisai kuwa su ne: awwaluhuma, na farkon su, hadisu Abubakar bin Abi Shaybata, shine hadisin Imam Abubakar ibn Abi Shaybata, malamin Bukhari da Muslim. Yake cewa haddasani Affanu, haddasani Hammad, haddasana Hammadun ibn Salamata, haddasana Anas bin Sabit anna rajulan qala ya Rasulullahi aina abi? Qal fi nari. Falamma qaffa da'ahu faqala inna abi wa abaka fi nar, wal iyazu billahi. Wai suka ce Imam Abi Shaybata ya fidda wannan hadisi, ya zantar da shi daga Affanu, daga Hammadu dan Salama, daga Anas dan Sabit, daga wani cewa hakika wani mutum ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce da shi: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, aina abi, ina ubana? Faqal, sai ma'aikin Allah ya ce da shi: finnar. Kenan wannan mutumi mahaifinsa kafiri ne. Ya tambaya annabi, sai ce shi babanka kai tsaye na wuta. Falan ma kaffa, yayin da wannan mutumi ibada baya ya juya ya tafi, da ahu, sai sayyidul kaunaini was saqalaini ya ce a kira shi. Sai wannan mutumi ya dawo. Faqal, sai shugaban namu alaihi wa ala alihi wa abaihi afdalus salati wat taslimat ya ce: inna abi, haƙiƙa mahaifina, wa abaka, da naka mahaifin, finna, wai duk suna wuta. To akwai wannan hadisi da suke kafa hujja da shi. Wa amma sani, ruwaya ta biyu ita ce hadisu Yahya bin Ayub, hadisin Yahya dan Ayub da Muhammadu bin Abbas. Lafazin kuwa na Yahya dan Ayub ne. Qala, da Yahya dan Ayub da Muhammadu dan Abbas suka faɗa suka ce: haddasana Marwan ibn Muawiyata, aha, ya an ibn Kisan, an Abi Hazim, an Abi Hurairata, daga Abi Hazim, daga Abu Hurairata, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce: ista'azantu rabbi, wai shugaba na cewa na nemi izinin ubangiji na, an astaghfira li ummi, akan in je in nema wa mahaifiyata gafara, saboda ta mutu tana mushrika, wai ta mutu tana kafira, ta mutu mai yawan zunubai, wal iyazu billahi a bakin su. Falam ya azin li, sai Allah bi min izini ba. Wasta'azantuhu, sai na nemi izininsa, an azura qabaraha, akan in je in ziyarci kabarinta. Fa azina li, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya min izini. To tunda dai wannan ziyara ce, ba matsala, ka iya zuwa ka ziyarce ta din. Allah sarki. Hazin hadisaini, wa'annan hadisai guda biyu, huma asahuma fi hadhihi al-ma'ana ash-shani'a. Wa'annan hadisai guda biyu su ne mafiya ingancin duk wani hadisi da aka rawaito a cikin wannan ma'ana mara kyan ji, ma'ana mummuna wadda ba daɗin faɗa in ba daban wato lalura ta ƙoƙarin warwarewa ba, ba hikima faɗarsu. To idan mun ji wannan hadisai, na san mai sauraro zai dam to ala gafarta malam, yanzu gashi kai da kanka kana cewa hadisan nan an rawaito su, kuma wanda suka rawaito rijalu sahihi ne, tun daga sha Imamu na Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kai kuma ala gafarta malam, ai mun sani dan ahlin sunna ne kai, saboda haka a sunna kuwa ai ana kan aqidar cewa duk abin da Bukhari ya rawaito da Muslim wajibi ne a yi imani da shi, a yi itikadi da shi. Wala Allah ma idan dan uwa ne baƙadire iri na, ko wanda yake mai bincike ne, ko a ɓangare yake, ya iya ɗauko wani littafi ci zai mun iltizami da shi, wanda Maulana Amirul Jeshi Ashek Muhammad Nasir Kabara rahimahullahu wa ardahu yake faɗa, yake cewa wa wajibun imanu kulli muslimin ƙaula Bukhari wa ƙaula Muslimi.
Wai malam yana cewa wajibi ne duk musulmi ya yi imani da dukkanin zancen da Bukhari ya rawaita ya kawo a cikin littafinsa Sahihul Bukhari, da zancen da Imamu Muslim ya ruwaita ya kawo a cikin littafinsa Sahihu Muslim. Dan ce da kai algafata malam, kafin ka jawo baitan nan na san shi, wala Allah tun kafin da balaga. Illa iyakaci ai zancen uwa sai yatta. Duk abin da Bukhari ya rawaito da Muslim za mu imani da shi muddin bai taɓa martabar manzon Allah ba, muddin bai karo da aya Alqur'ani ba. Wannan shine magana. Dan Bukhari ba aiko shi ba, Muslim ba aiko shi ba, ba a yi musu wahayi, kuma Allah bai tsarkake harshen su ba. An yi su ba zamanin manzon Allah ba, ba gaba da gaba da annabi ba, balle su ce annabi ne ya gaya mana baki da baki. Ji suka yi jita jita ne, na ji a bakin wani, wani ya ji a bakin wani, wani ya ji a bakin wani, kana suka zantar, mu ko mu ɗauko mu karanta. So da sai mu ɗauki wannan magana mu aiki da ita, ai ko da bata saba da Alƙur'ani ba, to muna da yanci wajen mu ce mun yadda ko ba mu yadda ba. Dan Bukhari bai ce mana Allah ne ya gaya masa ba ko annabi ne ya gaya masa baki da baki ba. Waɗansu mutane ne da Bukhari shi yadda da su, ta ayyuwa ni in ce ban yadda da su ba, su suka faɗa, Buhari ɗauka iji. To wannan in ka faɗi wannan algaba ɗan ce to yi haƙuri ɗan jirani, za ka ji dalilai na da isa na ce maka waɗannan hadisai da su da Dare 1001, da su da Iliya ɗan mai ƙarfi, da su da tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi duk ɗaya ne. Kwata-kwata ba su inganta ba, kwata-kwata ba su tabbata ba. Annabi bai wannan magana ba. Maƙiyan annabi ne suka ƙirƙira suka cusawa manzon Allah sallama su a cikin littattafan al'ummarsa, waɗanda ake ganin sun karɓi an imani da su dan a taɓa annabi. Wal iyazu billahi. A cikin warware wannan hadisai ko abin da ke cikin su akwai wasu al'amura kamar masu zuwa. Na farko, waɗannan hadisai guda biyu sun ja da baya, sun gabzawa wata aya Alƙur'ani wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita a cikin Suratul Isra'i aya ta 15, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa yake cewa faman ihtade fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhri. Sai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ma'ana Allah yake faɗa yake cewa faman ihtade, haƙiƙa dukkanin wanda ya shirya, fa inna ma yahtadi li nafsihi, haƙiƙa wannan ya shirya ne dan kansa, ma'ana ya shirya ne dan kansa, dan ya amfani kansa da kansa, ba tilasta muka masa ba, ba dole ne masa ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Hujjoji da na aiko manzannina da su wanda suke tabbatar da gaskatar su, su wannan mutumin da shirya ya kalla ya ga cewa tabbas wannan mutumi da ya bayyana ce shi Allah ne ya aiko shi, Allah nan kuma guda ɗaya ne, shine abin bauta bisa gaskiya, ba shi da abokin tarayya, ya ce ai kaza, ya ce ai kaza. To wannan hujjojin ya gani ya yadda ya gazgata a wannan annabi. Wa man dalla, Allah ce kuma dukkanin wanda ya je bata ya ki bin gaskiya, fa inna ma yadullu alaiha, wannan shi ma ya bata ne akan kansa din, abin zai zama to sakamakon batansa shi zai sauka a kansa. Allah ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, ai ko wata rai kowace iri ce, ko ran ɗa ko ta uba ko ta aboki ko ta malami ko ta ɗalibi ko ta mata ko ta miji, ba ta ɗaukar laifin wata ran. Sai Ubangiji ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ai mu ba mu kasance masu yin azaba ba, ba mu kasance masu azabtar da kowa ba, hatta na ba'asa rasula, hatta na ba'asa rasulan, har sai mun aiko jakada daga gare mu. Ashe wannan aya tana gaya mana duk wanda Allah idadima ya kai shi wuta, ba haka kurin Allah ya kama shi ya kai shi wuta ba, sai Allah ya aiko masa manzo, manzo ya zo ya kira shi, ya ƙi ba da gaskiya da wannan manzo. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kama shi da hujja, tun daga manzo ya zo mai da hujjoji ƙaɗi'ai ya ƙi ya bi, sai Allah ya masa azaba. A nan ina tambayar mai sauraro, kuma ina sanya bawa kansa da kansa amsa in ya san amsar.
Shin Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Aminatu, wani annabi Allah ya aiko musu? Muna son mu san shi. Na ɗaya kenan. Domin annabin da suka haifa wani sirral kadari duk sun koma ga Allah ne, sannan bi ma balaga ba, ballantana ifara kira har a ce ya kira su zuwa ga Allah, sun saba umarnin Allah, sun yi wa annabin Allah tawaye, sun kisa amsa kiran Allah, har ƙarshe Allah ya musu sakamakon azaba. Shi dai Ubangiji shine mai yin azaban nan, shi kuma ya ce ba ma yi sai mun aiko manzo. Ga ya mun sunan annabin da Allah ya aiko musu. Wannan aya ta warware dukkan abin da ke cikin wannan hadisi, domin ita ta zo ne daga cikin littafin da Allah tabaraka ta'ala yi mai tambari da cewa zalikal kitabu la raiba fihi. Alqur'ani duk abin da yake cikin sa Allah ya ce ba kokonto a ciki, babu tantama, shine raibu, kai tsaye kurin a imani gaskiya ce. Kuma Allah ya kuma cewa wannan littafi la yatihi al-batilu, la yatihi al-batilu min bayne yadayhi wa min khalfihi. Ƙarya ko wasa ko shiririta ba ta zuwa wannan littafi ta gaba gare shi ko ta bayansa. Amma wacce ruwaya ku ta Hammadu bin Salama ta zo cikin littafin Musulmi, wa ya tsarkake littafin Musulmi? Malamai ne iri na irinka, masu buƙatar abinci da rigar sawa da mata aure da gidan kwana. Za a iya zuwa ba mutum kuɗi masu yawa in yana buƙatar su a kan yi wani abu, daga irin matsalar da ke ciki ta buƙatar rayuwa, ya bi wannan abin nasa, ya karɓi kuɗin ya kuma yi wannan abin. A ƙarshe kuma saboda ganin sa da ake gani da girma isa al'umma ta biyu bayan sa ta halaka. Allah ka kiyashe mu. Shi ko Qur'ani ba wannan a cikin sa. Har yau daga cikin ayoyin da wannan hadisi ko wa'annan hadisai guda biyu suka gabza wa karo shine aya ta 165 da ta zo a cikin suratul Nisa'i. Allah tabaraka wa ta'ala na faɗa yana cewa rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Allah ce duk manzannin da na aiko, ina aiko su ne a halin kasancewar su manzanni masu yin albishara ga wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na gari, masu yin gargaɗi da jan kunne ga masu yi wa Allah tawaye da yin miyagun ayyuka wanda ba su yi imani da Allah ba. Saboda mai Allah ya ce na aiko su su yi wannan gargaɗi, su yi wannan bishara, da Allah ya kuna alan nasi, da Allah ya kuna lin nasi ala Allahi hujjatun, dan kada ya zamanto a samu hujjatun, wata hujja lin nasi ga mutane, alallahi da za su kafa wa Allah ita, ba da rusuli, bayan zuwan manzanni. Allah ce wa kana Allahu azizan hakima, lalle Ubangiji mabuwayi ne a cikin tsarinsa, mai hikima cikin aikinsa. Ashe Allah tabaraka wa ta'ala ba dan komai yake aiko manzanni ba, sai dan idan ya tashi maka azaba alhalin ya aiko maka manzo ka ƙibi, yanke hujjarka, idan mun tuba ka da abin faɗa. Kuma ashe Allah zai bada dama in zai ma azaba kai masa bayani. In Allah zai kama kai maka azaba, ka san ba aiko maka manzo ba, ka ce Ubangiji me yasa zaka yi min azaba? Allah ya ce saboda na aiko manzo baka ba. Sai to ai ba wanda ya zo min. In ya tabbata ba wanda ya zo maka din, sai Allah ya ƙyale ka. Shi sa Allah ya faɗa a cikin haƙƙin Annabi Muhammadu, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Wannan ma'anar aya malamai suka ce ma'anarta shine Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu shahidan ala ummihi, ala ummatihi, mai yin shaida a bisa al'ummarsa, sanda al'ummarsa za su yi wa annabawa shaida. Idan manzanni suka zo gaban Ubangiji, an kira al'ummatansu ba su imani da Allah ba, Allah zai kai su wuta, sai su ce Ubangiji baka aiko mana manzo ba, ba manzan da izo mana. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kirawo duk manzan da ya aika wa wannan al'umma, kowace al'umma ga manzanta, kowace al'umma ga manzanta. Ku ya na aika ku gurin al'ummatai, ku je ku isan musu da saƙona su kaɗaita ni, ba ku je ba. Sai su ce wallahi Ubangiji mun je, su suka yi maka tawaye, suka ƙi bin abin da muka zo muke gaya musu da gaskiya. Sai Allah ta'ala ya ce da manzanni, me ya shaidar ku akan cewa kun je? Sai manzanni su ce a shaidar mu su ne al'umma ƙarshen zamani.
Al'ummar annabin ƙarshen zamani, don sun zo sun riski littattafanmu, sun riski irin saƙonninmu, sun kuma zo sun riski su wa'annan al'ummatan suna ba da labarin cewa mun zo musu ɗin. Sai a kira al'umma annabi, sai su zo su ba da shaida. Sai Allah ya ce, to ku kuma al'umma annabi, mai shaidar ku? Sai mu ce shaidar mu shine annabi Muhammadu. In an kira annabi sai ya zo, shi kuma sai ya ce eh, abin da al'umma ta faɗa wallahi shine gaskiya. Duk wannan ayoyi suna nuna mana cewa Allah baya wa mutum azaba sai ya ƙure masa hujja, sai ya yanke mar hanzari. Har yau daga cikin ayoyi da suke karawa wannan hadisai wanda Imamu Muslim ya rawaita, akwai wata aya a cikin suratu Ɗahi, aya ta 134, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa walau annana ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazulla wa nakhzi. Da Allah zai kamo su ya musu azaba, Allah ce da a ce mu, in ji Ubangiji, za mu halakar da waɗansu al'umma da azabtarwa ko da yi musu azaba tun gabanin zuwan manzanni, gaban manzan Allah ya zo musu, ko wani manzo ya zo musu da saƙon Allah, kafin ya zo musu Allah ya ce bari in halakar da su tunda ba su bi ni ba. Laƙalu, Allah sai ce da sai al'ummar ta furta ta ce rabbana, ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasula, me ya hana ka aiko mana manzo zai mu wulakanta, inda gashi zaka wulakanta mu, za ka kaskanta mu, baka aiko mana annabi ba. Wannan aya me take gaya mana? Tana nuna mana cewa ashe Ubangiji madaukakin sarki ba zai azabtar da kowa ba har sai ba'a da bayan ya aiko manzo an bi shi ko an ƙi bin sa, to kana sai Allah tabaraka wa ta'ala ya azabtar da wa'annan al'umma. Da haka har yanzu na tambayar al'umma da suke sauraron mu a wannan tasha mai albarka su taimake mu su mana bayani wane manzo ne Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi a zamanin Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Aminatu har suka ƙi yin imani da shi, da ƙarshe Allah ya yanke musu hukunci na azaba ya kai su gidan wuta. Shi dai Allah ya faɗi cewa baya haka, ya kuma ce ba zai ba, ya ce kuma da zan yi hakan sai su ƙure ni, kafiran sai sun kurasta ni. Shine abin da Allah yake faɗa, yake cewa laula rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhzi. Ba abin da Allah zai ba su amsa da shi a nan gurin inda Allah zai haka. Shi ko Ubangiji ya tabbatar da ba zai haka ba. Saboda haka ƴan uwa, na taho kan koro ayoyi da suke mana bayani akan cewa wancan hadisai guda biyu da Imam Muslim ya rawaita da ɗan uwansa hadisai ne na ƙarya, ba ma maganar rauni ake ba ko maganar hasani ko wata illa, hadisai ne maudu'ai, ƙarya ce kai tsaye, domin sun gabza wa aya. A yanzu ɗin na karanta wani aya guda uku, ƙaddara sun inganta hadisan ma, aya uku ba ta rinjaye hadisi biyu ba. Hadisan nan guda biyu na duka aya uku wanda ban tsaya ba, akwai aya sama da 100 wacce ta gabza wannan hadisai. In Allah ya ba mu lokaci ya ba da dama sai na jero su kafin in dawo kan kuma hadisan da ma'aikin Allah sallama da kansa yake bayanai ingantattu wanda suka fi wannan hadisan inganci, yake bayan da sun rushe abin da yake cikin wannan hadisi guda biyu. Wannan da ayoyi nake na fara. Saboda haka tare da daɗin da muke ji na wannan gabatar da wannan jawabai akan tsarkin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibi ne in tirje a nan gurin in ja kyakkyawan birki zuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a zama na gaba saboda yanayin lokaci. Wannan gida na TV, gidan talabijin Alwilaya, Allah ka jibince shi, Allah ka taimaki masu aikinsa, masu aiki a cikinsa, wanda ya assasa shi, shi ma Allah ka taimake shi. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka kwantar da hankulanmu, ka ba mu jagorori na gari. Yadda zaɓen nan ya taho, Allah ka cire mana azzalumai, ka kawo mana garta dan arzikin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka dafa mana, Allah ka sa abin da muka faɗa ya zamanto daidai, ya zamanto kuma danka muke, ka ba mu ladan alkiyama saboda arzikin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ƴan uwa, sai Allah ya haɗa mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.